Liman masallacin Juma'a zai yi mana nasiha. Waɗannan abubuwa da za a bayar ba na kowa ba ne, na marayun nan ne. Wasu marayun nan a hannun iyayensu, wasu marayun nan a hannun riƙo. Na tabbatar malam zai gaya mana abubuwan da ya kamata mu yi da waɗannan kayayyaki da za a ba mu domin mu kuɓutar da kanmu daga ƙunan wuta. Ina amfani da wannan dama in gayyaci babban limamin masallacin Juma'a na Tokarawa domin ya gabatar da wannan nasiha ga mahalarta wannan taro.
Gabatar da ban girma ga shugabana dagaci na da masu sa sauran jama'a da muka haɗu wannan guri, Allah ya sa albarka. Saboda daɗin al'amarin ya wuce duk yanda ake zato. Da farko, irin yadda waɗannan bayan Allah suka daure suka kula da wannan aiki. Idan ka ji tsarin, kai ka ce tsarin gwamnati. An yi matuƙar ƙoƙari, an yi ƙwazo, kuma an kauce hanyar duk da Iblis zai yi insha Allah. Ba na ba za mu ce muku yadda Allah saka da alheri. Saboda ina alfahari da wannan ƙungiya ta marayu ta Tokarawa. Ba ma a Tokarawa ba, duk ma Najeriya ta kai ƙungiyar da za a yaba mata, saboda Allah ya haɗa mutanen kirki a ciki, kuma Allah ya haɗa kawunansu. In su ne da ƙarfinsu, Allah yana taimaka musu. To insha Allah nan gaba Allah ne ya san iya abin da za a samu na alheri. Muna yi muku godiya. Su kuma waɗanda waɗannan yara suke a ƙarƙashinsu, ku kula, ku dubi Allah. Daidai da ƙwaya ɗaya ta shinkafa da ganganci da sanin ki ta wata hanya ba ta ainihin inda aka ce abu ba, to ki san yadda za ki da kabarinki, don Allah ba zai barke ba. Cin dukiyar maraya, zalunci, bayan da za a yi da baki mutum ya kwanta a kabari lafiya. Abin da zan tofa kalma ɗaya wurin ta wa'azi ita ce, a zamanin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama yake raye, tafiya ta kama shi da sahabbai. Wannan tafiya sai lokaci ya yi na a samu abin da za a ci a ci. Aka yanka ɗan akuya. To ga ruwa ya faru ga gari dan shi, wato masaɓi wanda za mu gane shi da a sa ya auduga a saba wuta da tashi. Duk wanda suke da irin wannan suka yi suka yi abu ya gagara. Manzo Allah sallama ya sa Bilal yi kuwa, wane ne a ƙarƙashinsa yake da maraya yana taimaka masa? Sai wani ɗaga hannu da yake zo nan. Da ya zo sai ya ce, yayi mayafinka yayi. Sai ya ɗauki wannan audugar ta saɓawa ya ƙasa masa haka a jika, sai wuta ta tashi. Da wata tashi aka je aka yi abin da za a ci, wannan mutum bai ma iya cin abin ba. Yaya wuta ta tashi daga jikinsa? Bayan an gama sai ya ce, ya Rasulullah sallama, na ga wuta ta tashi a jikina. Ya ce, ah, ba ka ce da maraya a ƙarƙashin ka ba kana renonsa? Sai ya ce, eh, to wataƙila ka cuce ni. Ce, a komai da komai ina yi masa. Ina yi, ba na ma taɓa dukiyarsa, in ma abinci zai ci da kuɗi na zan sayo masa wani sa'in. Amma wata rana ya ci abinci ya rage ‘yan loma ɗaya, sai na ɗauka na katse ta na cinye. Manzo Allah sallama ya ce, to akan wannan ne. To ya zaki da wannan tsari idan ka cinye wa yaro shinkafa ba ki dafa kin ba shi ba? Ya zaki da wannan tsari kika cinye masa gero? Ya zaki da wannan tsari kika cinye masa dawa? Wajibi ne ku kula a ji tsoron Allah. Kuma Ubangiji yana duban duniya duba irin nasa na jalala. Yana duba gidan da duk maraya ake taimaka masa ya saukar da albarka a gidan. Yana duba gidan da maraya yake ake kuntata masa ya saukar da bala'i a gidan, Allah ya kiyaye. Saboda haka babban abin kula da za ku yi, ku daure da zuciyarku da sheɗan, abin da aka ce ku yi ku yi, kafa a'a kun karɓa naku ne, amma amana ce. ‘Ya'yanki ne, marayu ne, ina ubansu ba.
To ki kula da su fiye da yadda za ki kula da kanki, abin da ake so kenan. Saboda haka ba tsawaita zan ba, Allah ya ba mu sa, Allah ya taimaka. Kuma ina daɗa jan hankalin ku waɗannan masu marayu, Allah ya ba ku wata dama da za ku samu alheri, ku samu albarka, kuma idan kuka ƙita to za ku gama da haɗari, Allah ya kiyaye. Ba a zaluntar maraya, ba a cutarsa, ba a cin zalunsa, ba a yi man munafuki, ba a cinye kayansa ba tare da sani ba. Kuma wani ina ƙarami uban ya mutu, wani ma yana ciki bayan uban aka haife shi. Kuma kowanne mai rai, kowanne mutum zai tausaya wani. Dukan mu nan ba mamaki sai ga an ɗau baɗi yanzu daga cikinmu wasu ‘'ya'yan su ma sun faɗo wannan harka. Ba wuya gurin Allah. To Allah ya mana muwafaqa, Allah ya mana jagora, sannan marayu Allah ya muku albarka, kuma Allah ka ba mu albarkar su, albarkar manzon Allah da Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.